وسلم وبارك على مبعوث رحمة للعالمين، أرسله الله تعالى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammaci na 21 watan biyar bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama 1442, wanda ya daidai da 5 watan 1 shekara 2020, a wannan masallaci mai albarka, masallacin 1000 dariyan ci gaba da karatun sira na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ba manta ba, ni dai a iya muraja za mu tashi kan fidarun nadwa ko Darun Nadwa Barmalil Quraish. Wannan gida gida ne mai hatsari, gida ne da aka zauna ana tattaunawa ya za a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A tarihi na shari'a ba a taɓa yin wani gida mai hatsari irin wannan gidan ba, saboda an zauna ne a ga an kashe fiyayyen halitta. To shine za mu ji in Allah yarda. Darun Nadawa sunan gidan ne. Barmamil Quraish, ra'ayoyi na Qurayshawa, ra'ayoyi wanda suke jefawa, wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce kaza ne. Walamma ra'al mushrikun, yayin da mushrikai suka ga cewa anna ashaba rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lalle sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadi tahajjazu tajahhazu, kadi tajahhazu, sun yi shiri, wa kharaju, sun fita, wa hamalu wa saqu az-zara'i, wa hamalu, sun ɗauki duk abin ɗauka na kayan su wanda za su iya ɗauka, wa saqu zara'i, kuma sun kore mata, shine zarari, zuriya, wal aftal, kuma sun kore, sun fita da yaran su, wal amal, da dukiya, wal amwal, da dukiya, ila al-aus, zuwa 'yan kabilan Aus, wal Khazraj, zuwa 'yan kabilan Khazraj, domin su ne mutanen Madina. Yayin da mutanen Makka suka ga cewa sahaban Annabi sun shirya, sun fita, sun ɗauki abin ɗauka, sun ɗauki matansu da yaransu da dukiyansu, sun nufi Madina, asabatuhum ka'aba wal huzun, baƙin ciki da damuwa sai same su, baƙin ciki da damuwa ya same su, wasawiruhum alqala wal ham, sai tsoro da damuwa ta same su, ta mamaye zuciyarsu, bishakalin lam yasbiq lahum masil, domin su ba su taba gani irin wannan ba tukuna, ba wani misali da za su buga da haka. A ce mutanen su duk suna ta ficewa daga gari da 'ya'yansu, suna kwasan dukiyarsu suna ficewa da shi, abin sai fara ba su tsoro. Faqad tajassada amamahum khatar al-haqiqiyya al-azima akaza yuhaddidu kiyanihim al-wataniyya wal-iqtisadiyya. Faqad tajassada amamahum khatar haqiqiyya al-azim, a gaban su suka suranta wani abu mai hatsari, mana wannan idan muka bari wannan abin ya daure, to abin da zai biyo ba babu kyau. Aka zo yuhaddid kiyanahum wataniyya wal iqtisadiyya, tunaninsu na bautan gunki, tunaninsu na tattalin arziki sai fara zuwa musu. Yanzu allolinmu za a ƙaurace musu, sannan abubuwan da za mu samu na kuɗin shiga a Makka, yawan mutane kansa shi ma ci gaba ne a gari. To sai suka fara tunanin wannan abun kai yana tsorata su, suna irin wannan tunani. Faqad kanu ya'lamuna, kuma su sun kasance sun sani, hakika sun kasance ya'lamuna, sun san ma fi shakhsiyati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama min gayatul quwwa at-ta'thir ma'a kamal al-qiyada wal irshad. Sun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shakhsiyar shi, mana yadda yake ƙarshe ne wajen ƙarfi, wajen nuna mutane yadda za a yi, Wajen jagoranci shine qiyada wal irshad, da kuma nuna mutane hanyoyin da za a ci nasara. Sun sa annabi ƙwararre ne wajen wannan. Wa ma fi ashabihi min al'azima wal istiqama wal fida'a fi sabilihi, da abin da yake tattare da sahabbansa na himma da tsayuwa da fansa akan hanyar annabi. Mana za su iya rabuwa da dukiyarsu, za su iya rabuwa da kansu, duk abin da suka mallaka za su iya ba da shi don musulunci. Su kafirin su san wannan. Sannan suma ma fi qaba'il al-aus wal Khazraj min al-quwwa wal man'a. Sannan kuma sun san su kawa wannan kungiyoyi guda biyu, al-aus wal Khazraj, sun san mutane da masu ƙarfi, wal man'a ba a taba su waya wanye lafiya. Shine man mutumin daga kana jin tsoron taba shi, kasu zai mai da maka martani. Don a wancan lokaci wayannan mutane kusan a ƙasar Larabawa ba wani da ya kasu yawan yaƙi da fitina, kullum cikin faɗa suke, Aus wal Khazraj. Amma fi uqla'il hataini qabilataini, game da abin da yake tattare da kwakwalwan wayannan kabilu guda biyu, min al awatif salam was salah, sun san yadda za a zauna lafiya, sun san hanyoyin da za a zauna lafiya, sun san siyasa dai kala kala. Wa ta'addi ila nubz al ahfad, wala siyama bada an zaqu mirar al hurubi ahaliya tilat al ahwam min ad dahr. Mala ya ce wa ta'addi ila nubz al ahfad, sun san yadda suke jefar da duk wani abin da yake wato na alkawari ba na gaskiya ba, suna da ƙwarewa game da irin wannan. Naku eh wata da'i na kwa gai kawo wata da'iya wata da'iya ila nubzil afat. Yawwa, sun san yadda suke hada wato watsar da duk wani abin da yake ba daidai ba. Wala siya musamman ma an zaƙu miraratul hurub ahaliya, ga sun zaƙi, sun ɗanɗani zaƙin yaƙi, yaƙuna sosai na gida, tsilatul awami min dahar, tsawon shekaru a cikin yaƙe-yaƙe suke, suna da ƙwarewa, sun san zafi, sun san sanyi, saboda aka fuskantar Qurayshawan Makka ba zai ba su wahala ba. Kama kanu yarifuna ma bil Madina min al mawqi', kuma kamar da suka san Madina akwai wani waje ne wanda yake istiratiji, wannan ba larabci ba ne, istiratiji nan wato kalma ce ta Faris, wato aka ce istirajiya wato waje wanda yake da daɗin yaƙi, ba kasafai mutum zai zo muku garin ku ci nasara akan ku ba. To Madina tana da wannan yanayin domin duwatsu suna kewaye da ita, duwatsu suna za su iya hawan saman dutse suna hango ku, kafin ku zo sun san inda kuke. To Madina tana da wannan yanayi. Binisbati ila mahajjati tijariya, sannan kuma ga hanyar kasuwanci da suke zuwa Sham, allati tamurru bi sahil al-bahr al-ahmar, suna wucewa ta ɓangaren babban kogi wanda ake da shi Bahrul Ahmar, min al-Yaman ila Sham, daga Yaman zuwa Sham. In ba sa zaune da mutanen Madina lafiya, to wannan kasuwanci zai samu matsala. Wa qad kana ahlu Makka yatajara'una ila Sham bi qadr rub' miliyon dinar zahaban sanawiyya. Mutanen Makka suna kasuwanci zuwa Sham, irin kuɗin da suke samu suna samun ɗaya cikin kashi, wato ɗaya daga cikin ɗaya cikin kashi huɗu na miliyan na zinare a sanawiya a shekara, abinda suke samu duk galibi ta wannan ɓangaren Sham ne da Yaman. Siwa ma kana li ahli Ta'if, musamman ma mutanen Ta'if wa gairi hada wasu su. Wa ma'lum anna midara hadhihi tijara kanat ala istiqrar al-aman fi tilka tariqa. Wannan kasuwancin kuma dole ya kasance akwai nutsuwa a wannan hanya ne. To idan babu nutsuwa, duk wannan kuɗi da ake samu duk ba zai samu ba. Ya suka fara tsorata. Yabi da idan suka yadda suka bar musulunci ya kafa a Madina, to sun shiga uku. Hanyoyin da za su nemo kuɗi a tsare yake, kasuwancinsu zai samu matsala. Ɗaya cikin kashi huɗu na miliyoyin zinare da suke samu duk ta wannan hanyar suke samu. Fala yakfa ma kana lil Quraish min al khatr al baliga fi taramak fi tamrakz, na kuma ya kawo ne taramakaz ne, taramakaz da'watul islamiyya ne, yana gogewa ma ya gaba ɗaya. Asalin shi markaz ne, markaz da'war islamiyya. Qurayshawa sun san gida na musulunci, idan aka ce markaz ma'ana matattaranku, gidanku inda za ku ke jefa sako, kuna isar da sakonku. Su Qurayshawa sun saka akwai hatsari sosai in har musulunci ta samu gindin zama, ta samu wajen zama, to fa ba su kai labari ba. Fi Yasriba a Madina.
Wa mujabahatul ahliha diddahum, kuma sun san mutanen Madina kishiyansu ne, ba sa shiri da su. Shaidar mushrikuna bitaqayyim al-khatr allazi kana yuhaddidu kiyanuhum. Mushrikai suka fara tunanin wani abu mai hatsari wanda tunaninsu ne ke tsara musu wannan. Fasaru yabhathuna an anjal wasahil, suna ta bincike to wani hanyoyi za su bi da dafe hadal khatar, dan su tunkuɗe wannan abu mai hatsari da zai faru. Allazi mab'athihi wahida huwa hamilul liwa da'watul islamiyya islam Muhammad. Binciken da ɗaya ne kawai, ya za su katse da'awa ta musulunci, ya za su katse tuta ta musulunci, hamilin liwa wanda yake ɗauke da tuta, tutan musulunci shine waye? Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To hanyar ɗaya ne kawai, ya za su kashe shi, shine kawai suka fara tunani, kamar da za mu zo mu karanta gaba insha Allah. Fi yawmil kamis, ranar Alhamis, min shahrin safar, a watan safar, sanata 14 minan nubuwa, shekara 14 da annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam, almuwafiq da ya dace da 12 min shahar Septemba sanata hijira, lokacin miladiya kenan, shekara 600 da 230. Ai ba da shaharaini, bayan wata biyu wa nisfu taqriban, bayan wata biyu da rabi, min bai'atul Aqaba kubra, bayan an yi bai'atul Aqaba kubra, akada barmalil Makka. Su wannan masu tunani, masu shawarwari, masu tunani sai suka kulla wannan abubuwan a ina? A Darun Nadawa, fi awailin nahar, a farkon rana, ba da sassafe suka fara ba, tsakiyar rana suka fara tunanin bari su je su zauna, ya za a ga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akthar al-ijtima'a lahu fi tarihihi, ba taro da yake da hatsari a tarihin Makka, an zauna da niyya a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tuwafat ila hadha al-ijtima' al-jami' nawabil qaba'il al-qurayshiyya, duk wani shugaba na Qurayshawa ya halarci wannan zama. Al-ijtima' haɗuwa, nawab qaba'il mana shugabanni na Qurayshawa duk sun halarci wannan. Litadarasu khittat al-hamisa, dan su tattauna game da tsari mai kyau da zai kai su takaffulul qada sari'atan ala hamil liwa da'watul Islami, yadda za su tsaida wannan tuta ta musulunci da take kira zuwa ga addini, su yi maza maza su tsaida ita, wa taqta'u tiyari nuriha, su yanke haskenta, an wujud, ya kasance babu ita kwata-kwata, nihaiyata, nihaiya ma'ana zama a ƙarshe gaba ɗaya. Shine zaman da aka je aka yi. To wayanda suka zauna ga sunan sunayensu, dan ba kowa ba ne ma zai zauna a wannan waje, ba kowa ba ne za a zo da shi. Wa kana al-wujuh al-bariza fi hadha al-ishmal khatira min an-nawab al-qaba'il al-quraish. Fuskoki da suka bayyana a wannan haɗuwa mai hatsari daga cikin shugabannin kabiloli na Qurayshawa, na farko shine Abu Jahal bin Hisham. Abu Jahal bin Hisham an kabila Banu Makhzum, dan kabilan Banu Makhzum. Na biyu akwai Jubair bin Mut'im wa Tu'aima bin Addi wa Haris bin Amir an Bani Naufal bin Abdul Manaf. Na uku akwai Shaiba wa Utba ibn Rabi'a. Sannan akwai na huɗu kuma akwai Abu Sufyan bin Harb an Bani Abdul Shamsi bin Abdul Manaf. Na biyar akwai Nadar bin Haris an Bani Abduddar. Na takwas akwai Abubakar bin Hisham wa Zam'a bin Aswad wa Hakim bin Hizam an Bani Asad bin Abdul Uzza. Sannan kuma akwai Nubayya wa Munabba ibn al-Hajjaj an Bani Saham. Akwai Umayya bin Khalaf an Bani Juma'a. Wayannan su ne suka haɗu gaba ɗaya, wanda duk wanda ake ji da shi a Makka, wayannan su ne masu faɗa, masu faɗa a ji. Idan suka ci a kashe ka a Makka, to za a kashe ka, a cire ka a Makka, za a cire ka. Wannan ana ji da su. Walamma ja'u, yayin da suka zo ila Darin Nadawa, wannan gida na tattaunawa, hasbul mi'ad, Gwargwadon yadda suka yi alkawari, i'tara da Iblis, Iblis ya zo musu, shaidan ya zo wannan taro. Fi hay'a shaykun jalil, ya zo a wani yanayi wani sheik, babban sheik. An ce sheik jalil, wato sheik wanda yake maɗaukaki. Sai ga shaidan ya zo, alaihi battul lahu, ya da wani riga mai kauri, shine bat. Ku duba lamba na uku ya kawo muku albatu ne alkisa algaliz, riga mai kaushi, kamar in ka ce zum kamar irin jamfulaya haka. Shaidan ya zo da shi, dan ba su san shaidan ba ne. Wa waqafa alal bab, sai ya tsaya ƙofa. Faƙalu suka ce, mani sheik, waye wannan sheik ne? Ƙala sai ce, sheik min ahlin Najad, sheik ne daga ƙasar Najad. Samiya billazi itta'attum lahu, ya ji abin da kuka kulla, fa hadara ma'akum, yake so ya zauna tare da ku, ya halarci wannan zaman da ku, liyasma ma taquluna, dan ya ji me kuke faɗi. Wa asa alla ya'dimukum minhu ra'yan wa nusha, tayi zai iya baku wani ra'ayinsa da kuma nasiha wanda zai taimaka. Qalu suka ce, ajil, masha Allah, fadukul, ka shiga. Fadakala ma'ahum, sai shiga tare da su. Shine mutane suke ci Hausawa da tanan suka samu tsohon Najadu. Za ce wannan tsohon mutum ga shekaru kuma yana iskanci, ga shekaru yana wasa da mata, subhanallah. Za ce wannan tsohon Najadu ne, saboda shi shaidan da aka ce daga ina yake, sai shi daga Najad. An gane ko? To sai suka zauna, aka ce shaidan ya shiga. Intikashil barnanis wal ishima ala qirar al ghashim bi qatl an nabi sallallahu alaihi wasallam. Ga yadda aka tattauna yadda za a kashe annabin gaba ɗaya. Wa ba da an takamala al ishima, bayan zaman ya haɗu, kowa da ake so ya zo ya zo. Bada arad al ikhtira'at wal hulul wa dar al naqaish dawil. Sai aka fara kawo maganganu, aka rinka kawo su matsaloli yadda za a warware shi. Wadaran niqashi tawil, tattaunawa da ya ɗau lokaci sosai. To ga yadda aka fara ba da shawara. Qala Abu Aswad, Abu Aswad sai ba da shawara, ya ce shi ra'ayinsa da kuma kabilansa gaba ɗaya, nukhrijuhu, mu cire annabi min bayni azhurina, a tsakaninmu. Ba yana Makka ba, to mu cire shi daga Makka. Wannan fihi, mu kore shi min biladina, daga garinmu, min baladina kai, daga garinmu. Wala nubali aina zahaba, ba ruwanmu ina ya tafi, ba ruwan mu dai cire shi daga garinmu kawai. Wala haisu waƙa, aina yake. In mun yi haka, faqad aslahana amnuna, mun gyara al'amarinmu, da mun sheke damu mu, to baya cikin mu. Wa alfatna kama kanat, garinmu zai tinga tafiya kamar yadda muke so. Qala shaykhun Najd, shedan sai ya ce, la wallahi ma hadha lakum bi ra'yi, shi wallahi wannan ba ra'ayi ba ne, mana wannan ra'ayi naku bashi da kyau, wannan ba ra'ayi ba ne. Ala tarawun, ba kwa ganin husna hadisi, yadda ya iya magana, mutum ne mai iya magana, wa halawati mantiqihi, maganansa akwai zaki wanda in ka ji zai kama zuciyarka. Wa galabatu ala qulubir rijal bima ya'ti bihi, kuma abin da ya zo da shi yana rinjaye zuciyar mutane, saboda wahayi na annabi ya zo da shi, inda zai karanta ba Qur'ani ya maka bayani dole ka yadda. Yace duk ba ku ji abin da yake ba, gashi da iya magana, gashi da zaƙin magana, in yayi magana tana rinjayen abin da ke cikin zuciyar mutane, za ga duk an yarda da shi. Wallahi in ji shi da ya ce, na rantse da Allah, wallahi law fa'altum zalika, in kun aikata haka, ma antum an yahilla alai ala hayy min al-arab, zai je ya sauka ya samu wani gari daga cikin garin Larabawa, sun mai siruna bihim ilaikum, sannan su tafo da shi zuwa gare ku, ba da an yi taba'uhu, bayan sun bi shi, hatta ya ta'akum bihim, ya taka ku da su, fi biladikum, a wannan gari naku. Zai je samu jama'a su masa mubaya, ya zo ya kakkashe ku. Sun mai yaf'ala bikum ma arada, sai da ku abin da yake so. Saboda ka dabbaru fihi ra'ayan gairi haza, ku ƙara tunani, ba wannan ra'ayi ya kamata ku kawo ba.
Qala Abu Bukhtari, shi kuma abin da ya ce da shi da kabilansa, madadinsu, madadin kabilansa, ihbisuhu fil hadid, mu ɗaure shi a cikin ƙarfe. Shine mana ihbisuhu, a tsare shi fil hadid, cikin ƙarfe, mana a samu sarƙa a ɗaɗɗaure shi ko ta ina. Bayan ɗaure shi, wa aglaqu alaihi baban, sai a kulle ƙofa. An ɗaɗɗaure shi, sannan an sa shi a ƙofa a wani ɗaki a kulle shi. Sun matarabbasu bihi, sai mu masa dako, ma asaba amsalihi min ash-shu'ara, irin abin da ya samu ire-irensa daga cikin mawaka, don suna ga annabi mawaki ne. Allazina kanu qablahu, wanda suka kasance kafin zuwansa, kaman Zuhair, kaman Nabigh, wannan shahararrun mawaka ne. Duk mutuwa suka yi, duk daure su aka yi suka mutu. To ayi wa annabi haka. Shine shawaran Abu Bukhtari. Kuna fahimta ko? Wa man mada minhum min hadha al-maut, na wannan mutuwa, hatta yusibuhu ma asabahu, har ya same shi abin da ya same su. Qala shaykhun Najd, shedan sai ce, la wallahi, la wallahi ma hadha lakum bi ra'yi. To wallahi wannan ba ra'ayi ba ne, wannan ba ra'ayi ba ne gare ku, bai dace ku riƙe wannan ra'ayin ba. Wallahi la in habastumuhu, har in kuka kulle shi, kama taquluna, kamar da kuke faɗi, la yakhrujanna amrahu, al'amarin da ya zo da shi nan sai ya fita, min wara'i bab, ta bayan ƙofa. Wahayin nan da ya zo da shi Allah sai ya cire shi ta bayan ƙofa. Shedan ya sani ai. Allazi aghlaqtum dunahu, wanda kuka ɓoye shi, dunahu baya waje, to abin da ya zo da shi nan zai fita ta bayan ƙofa, ila ashabihi, zuwa ga mutanensa. Wala aushaku, ina ji muku tsoro, an yusbitu alaikum, za su tabbata akan ku su kakkashe ku. Fayantazi'uhu, za su ƙwace shi annabi, min aidikum, daga hannunku. Summa yukathurukum bihi, sannan za su fi ku yawa, hatta yaglibukum, za su ci nasara akan ku, ala amrikum, game da al'amarinku. Hadha lakum bi ra'yi, wannan shine ra'ayin da kuke gani. Saboda ka fanzuru fi ghairihi, ku duba wani ra'ayi, wannan ra'ayin ba ra'ayi ba ne. Ku duba shi kadai ba yake rushe ra'ayin mutane, kuma shi ba gayyatar sa ma kai ba, kawai zuwa yayi. To akwai irin wannan mutane, zai zo ya ce shi dole nashi za a ɗauka. Galibi irin wannan mutane ba su da kyau. Duk wanda aka zauna a majalisa ana tattaunawa, duk maganar da aka faɗa ya ce a da kaza ne, da kaza ne, kuma da hankali game da wannan mutum, ba alkhairi ba ne tattare da shi. Magana na mutum na alkhairi, mutum mai bin abu daidai shine idan mutane biyu uku suka faɗi magana, duk suka faɗi abu magana ɗaya, to insha Allah gaskiya nan take, gaskiya nan take. Mutane biyu uku suka faɗi magana, to a yarda. Amma a ce ba haka, wannan ya ce kaza, kai duka zo ka ce ba haka ba, naka kawai kake so a ɗauka. To ra'ayin shedan ne ya fara wannan. Wa ba da an rafada Barmalan, yayin da suka jefar suka ƙi wannan ra'ayoyi guda biyu, hazaini iktirahin ko iktirahain, wanda suka ƙirƙiro su guda biyun nan, quddima ilaihi iktirahu athim wafiqun alaihi jami'u a'da'ihi, sai aka gabatar masa wani tunani, wani mai zunubi tunanin wanda ya dace da dukkan ra'ayin shedan, dukkan gabobinsa ya yarda da shi. Taqaddama bihi kabirul majra Makka Abu Jahal bin Hisham, shugaban fajiran shine Abu Jahal. To ga ra'ayin da ya faɗa, ga abin da ya ce. Qala Abu Jahal, shi wallahi inna li fihi ra'ayan, ina da wani ra'ayi akan wannan mutumi. Ma arakum waqa'tum alaihi ba'd, ni ina ga ba kuma yi tunanin wannan abun ba, ba kuma yi tunanin za yi wani ra'ayi nan ba. Qalu, suka ce, wa ma huwa ya Abal Hakam? To me yayi ra'ayin naka? Da ba suna kiransa Abal Hakam. Qala, sai ce, ara, ni ina ga an na'khudha min kulli qabila fatan shaban jalidan nasiban, za mu ɗauka a kowace ƙabila saurayi matashi jalidan mai ƙarfi, Nasiban mai nasaba, wasitan fina, tsaka-tsaki a cikinmu, wanda ba wai na jefarwa ba ne kabilansa. Sun manuti kulla fatan minhum, kowane saurayi daga cikinsu mu bashi saifan sariman, takobi mana mai kyau, takobi da aka cire shi daga gida. Balaraben yana so nuna maka hatsarin takobi, ya ce maka saifan sarim, takobin ma an cire shi daga gidansa, kasan sai me? Sai aiki kawai. To kowane saurayi mu ɗauke shi mu ba shi irin wannan takobi mai kaifi. Sun ma ya amidu ilaihi, sannan su afka masa, fa yadribuhu biha darbatar rajul wahid, su mar dukan mutum ɗaya, mana su afka mar su kakkajaccana shi, su kakkashe shi, in ji Abu Jahal. Fa yaktuluhu, sai su kashe shi. Fa nastarihu minhu, kaga sai mu huta, sai mu huta da shi. Fa innahu idza fa'altum zalika, idan kun aikata haka, in ji Abu Jahal, to tafarraqa dam'uhu fi qaba'il jami', jininsa kowace kabila a nan ta shafe ta, ta taba ta. Tafarraqa dam'uhu fi qaba'il jami'. Falam yaqdir Banu Abdul Manaf ala harbi qaumihim jami'a. Banu Abdul Manaf su ne iyayensa, ba za su iya yakan dukkan mutanensu ba akan mutum ɗaya. Saboda haka fa'aradu minna bil aqal, za su ce mu ba da diya. Fa aqalnahu lahum, sai mu ba su diya kawai. Kowace kabila sai ta cire diya ta bayar, wanda ya ba da raƙumi ɗaya, wanda raƙumi biyu, wanda ta ga shikenan. Kun fahimta? Qala shaykhun Najd, shaykhun Najd sai ce alqawlu ma qala rajul, maganan da wannan mutum ya faɗi, hadha ra'ayi, wannan shine ra'ayi na. Kuma wannan ra'ayin allazi la ra'ayan gairahu, ba ku da wani ra'ayi da yafi wannan, ba ku da wani ra'ayi da ya wuce wannan, wannan shine kawai za a ce ayi. وافق برمان المكة على هذه الاقتراءات العاثمة والاجتماع، ورجع النواب إلى بيوتهم وقد سمموا على تنفيذ هذا القرار الفورا. Manya-manyan shugabannin kowa ya koma gida, sun riga sun tsara cewa wannan abin da suka tattauna a kai sun zartar da shi kawai, kuma da wuri-wuri za a yi, ba da bata lokaci ba. Yayin da suka gama wannan tattauna nasu, Allah sai saukar ga aya ga wa annabi, sai ga mala'ika Jibril: wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Yayin da kafirai suke shirya makirci, Allahu akbar, wasu sun ba da shara li yaqtuluka, a kashe ka, aw yakhrujuka, ko a cire ka, wa yamkuruna wa yamkuru Allah, suna shirya maka makirci, Allah mana shirya musu nashi makirci. Yayin da suke yin makirci, wani zai iya gani, zai iya warwarewa. Yayin da Allah yake shirya nashi makirci, zaka iya gani? Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Saboda ka mai da hankali wajen shirya makirci don ka ga bayan musulunci, ba za ka iya kowa ya kai. Allah inda tattaunawa da ake akan addini ana za a ci nasara da wannan addini da yanzu babu ishi. Da an taɓa tunanin za a canza syllabus na addini lokacin George Bush ne ina ji ta syllabus da ake karantarwa a jami'ar Madina za a canja. Qur'ani ma akwai wasu gurare irin su qul ya ayyuhal kafirun duk za a cire shi. Kada wani tunani wai wai sai suka ce ina ai wannan ba zai yi ba, abu duk sun haddace abu. Da za ka samu ƙuranen duniya gaba ɗaya duka cire ire-iren wayan abubuwa take wani yana kansu. An yi ire-iren wannan sosai. Yanzu ko wannan kashe mun da ake ta yi duk makirci ne na arna Allah. In gaskiya ne, in gaskiya ne a jin kudu mana, mu da muka fi ko ina sallah. North East mun fi ko ina sallah a Najeriya. Akwai wani abokina ya je ƙasar waje ya dawo, malami ne. Ya ce bai taba ganin inda ake cika masallaci ana wa'azi ba in ba Najeriya ba. A Najeriya ma arewacin Najeriya. Ka je masallaci ana wa'azi kaga an cika nak. Ya ce sai Najeriya, Najeriya ma arewaci Najeriya. Muna ana son addini sosai a nan, kuma sai a zo nan a ce wai za a yi jihadi. Duk wannan makirci su ne. Saboda haka abin da ake so da kai ka gane, in baka gane ba ba. Ba so ka zama kamar ka zama wawa, baka lura da me ke kai ka al'amarin rayuwa.
Saboda haka addu'a za ka yi mu riƙe wannan addinin da kyau. Duk wannan kuna ga abu ya kiki ya cinye wannan duk makircin su ne. Yanzu ka duba shi Abu Jahal dan uwan Annabi ne sosai, wanda shi ya kamata ya bashi ɗauki, amma shi ya kawo ra'ayi na mai hatsari. To me zai faru a nan? Malam bai kawo ba. Annabi sai kira Ali bin Abi Talib ya ce ka zo ka kwanta a inda nake kwanciya. To abin tambaya a nan, kai ne an shirya makirci za a zo a kashe ka, kuma sun shirya wani daren za su yi, sai ka kira wani ya zo kwanta a kan shimfiɗanka da kake kwanciya a kai. In an zo kawai a kashe waye? A kashe shi ba? To wata annabi yana so a kashe Ali ibn Abi Talib? Sai kun ba da amsa ai. To in aka jawo maka wannan tambaya za ka yi? Kai ne ake so tamin an gama shiri za zo a kashe ka, Allah ne ya sanar da kai. Allah ce kar ya kwanta kan wannan shimfiɗan nashi a wannan daren. Har sun zo ƙofa ma sun tattare ai, sun tsaya suna jiransa. Aka so kuma su Yasin wal Qur'anul Hakim. Wa min bayna aydihim sadda wa min kalbihim sadda fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Suna bacci ya rinka iban kasa na zuba a kansu. To kai ne aka ce za a kashe ka, sai Allah ya sanar da kai kar ka kwanta a kan shimfiɗanka, suka kira wani, wani kuma ɗanka, ɗan kamar ɗansa ne Aliyu, ya zo ya kwanta a kan shimfiɗa. Me yasa annabi ya wannan? Waye zai ba mu amsa? Na gaji, bismillah. An masa wahi cewa an yarda da wannan, wai ya zai sa wani da za a shigo ɗakinka a yi kisa kuma ya sa wani ya kwanta kan shimfiɗansa? Head ministry. An masa wahayi shi annabi cewa Aliyu ba za a kashe Aliyu ba. Kun fahimta da kyau? Ba za a kashe Aliyu ba. Allah ya ce Aliyu ɗin ba zai mutu ba. Ka kira Aliyu ya zo ya kwanta, ba in sun zo sai sun buɗe shimfiɗan. Sai sun buɗe shimfiɗan. Idan sun buɗe shimfiɗan za su ga ba kai ne a wajen ba. Allah ya sanar da shi. Kuma abin da daman Allah ya zartar dole ne haka zai tafi. Sai sa annabi ɗin ya kira shi ya zo ya kwanta. Sai ku ce an masa wahayi ne, an sanar da shi cewa Aliyu ba zai mutu ba. In ba dan haka ba ba zai yi ba. Dole za ka samu ishkal. A ce mutane za su kawo muku hari, ka buta, ka bar wasu mutane a gidan. An kawo hari kawai gama da ku za yi gaba ki ɗaya. Abu wani ya zo in bai same ka ba, wani ɗan uwanka ma zai nemi ya ji maka ciwo. Shikenan manzo Allah cikin daren ya fita sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabi, a wani ɗaya daga cikin kafiran suka ce da suka zo ta taga ma har suna leka suna ganin annabi, gashi nan a ciki, gashi nan a ciki. Kawai Allah sai jiya musu bacci. Yana jiya musu bacci ko Allah ya ce to ya fita, kada ji tsoron komai, ya fita. Yana ta bacci sai ya tura wannan, ya tura wannan, ya tura wannan, haka manzo Allah ya fita. Wannan ke nuna mana duk abin da Allah ya kare ka, Allah ya ce ya kare ka akan abu, to babu wanda ya sai maka komai. Hijratun nabi sallallahu alaihi wasallam baina tadbiril quraishi wa tadbirullahi subhanahu wa ta'ala. Hijiran qurayshawa, a hijiran annabi kai sallallahu alaihi wasallama, yadda qurayshawa suka shirya masa makirci da kuma yadda shi ma Allah shirya musu nashi makirci. Min tabi'ati misli hadha al-ijtima' as-sirriya lil ghaya. Ɗabi'a irin wannan haɗuwa da ake ya ɓoye, wa Allah yabdu ala sat zahira, ba a yarda a bayyana wani abu na zahiri, kowa an ya fito shiru yake baya faɗa. Ai haraka tukhalifu al-yawmiyat, ai wani abin da zai saba manyan gare sun haɗu sun tattauna akan abubuwa, to irin wannan ba a so kowa ya ji, sannan ko ba a saba shi, da wahala kaga ba a zartar da shi ba. Wata gayar al'adatul mustamirra hatta la yashamma ahadan ra'iha at-ta'ammur wal khatra. Ɗabi'a na yau da gobe ya nuna irin wayannan abubuwa na wannan makirci idan ya faru ba ka iya jin ƙanshin abin ma, kai da baka ba ai da kai ba. Irin wannan hatsarin duk baka ji, sai dai kawai ka ji an zartar. Wala yadruna fi khald ahadan anna hunaka gumudan baini gumudan yabni an sharri. Ba wanda ya sani A ina aka zauna aka haɗa wannan bala'i, aka haɗa wannan makirci, wanda dai ba a zauna da shi ba kenan. Wa kana hadal makar min Quraish, wannan makircin daga Qurayshawa ne, walakinnahum makiru bi zalika Allah, sun samu makircin Allah, mana Allah mai da musu martani. Fa khayyabahum, Allah sai kaskantar da su, min haisu la yash'urun, ta inda ba su tsammani ba. Faqad nazala Jibril ila annabi, malaika Jibril ya so wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam bi wahyi min rabbi tabaraka wa ta'ala, wahayi daga ubangijinsa mai albarka maɗaukaki. Fa akbarahu, ya gaya mishi bi amiru Quraish, da tadmir, mana tunani na Quraysha da suke su kashe shi. Wa anna Allah qad azna lahu fil khuruj, Allah ya bashi izini maza ya fice. Wa haddada lahu waqtul hijra, kuma ya gaya mar yadda lokacin da zai hijira. Wa bayyana lahu khittar rad alal Quraish, kuma Allah sai ya bayyana mar yadda zai mai da martani ga Qurayshawa. Fa qala, sai ta shi, la tabit hadhihi al-laila, kar ka yi bacci a wannan dare, ala firashika, akan shimfiɗanka, allazi kunta tabita alaihi, wanda kake kwance akai, yau kar ka kwana akai. Annabi sai ya fita. Allah ya ce mar kar ya kwanta akai, dan target nasu za su samu kan shi su kashe shi. Annabi sai ya fita, ya kira Aliyu ya ce zai zauna. To yanzu misali kai sai haka ya faru da kai, Allah ya kiyaye, kana jin tsoron za a shigo gidanka afka maka, amma sai ka ce kana da wata addu'a mai ƙarfi, saboda haka za ka yi mutum addu'a ya zo kwanta inda kake kwanciya. Wannan ka kashe shi. Kun fahimta da ke ko? Yawwa, ba wani a wannan, kowa ya fita. Inda za a kawo hari, he irin annabawa, shi annabi wahayi ne, imaninsa da Allah, abin da Allah ya faɗi haka zai tafi. Wa zahaba annabi ila al-hajira hina yastarihu an-nas fi buyutihim. Annabi ya fita da tsakiyar rana a lokacin da mutane suke hutawa a gidajensu, ila Abi Bakarin, zuwa wajen Abubakarin Siddiq, yubrima ma'ahu marahil hijra, dan ya nuna masa matakai na hijira. Qalat Aisha, Aisha tace, bainama nanu julus fi baiti Abi Bakr, yayin da muke zaune a gidan Abubakar, fi nahar zahira, a tsakiyar rana. Qala qa'ilun, sai wani mai magana ya ce, qala qa'ilun li Abi Bakr, sai wani mai magana ya ce ga Abubakar, hadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah ya tafi, mutaqanni'an fi sa'a, ya sa kanshi kasa, fi sa'atin lam yakun ya'tina fiha, ya zo mana a wani lokacin da baya zuwa mana. Ka san akwai mutum da ya saba zuwa maka wani lokaci, akwai lokacin da ya ke yawan zuwa maka. To wani lokaci sai gan shi a lokacin da baya zuwa maka, zaka dole kai tunanin wani abu. Sai aka ce masa, ai ga annabi ya zo mana a lokacin da bai saba zuwa mana ba. Faƙala Abubakar, Abubakar ce, fida lahu abi wa ummi, zan iya fansan shi da babana da mamata. Wallahi ma ja'a bihi fi hadhihi sa'a illa amru, ba abin da ya zo da shi a wannan lokaci sai wani al'amari ne, wani abu ne ya faru. Qalat, tace Aisha, faja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya zo, fasta'zin, ya nemi izini, fa azna lahu, sai aka bashi izini, fa dakala, annabi ya shiga. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakr, manzo Allah sai ce ga Abubakar, akhrij man indak, ka fito da duk wanda yake wajenka. Fa qala Abubakar, Abubakar ce, inna ma hum ahluk, ai iyalanka ne, ai ba ni zaka ce in fito da su ba, kai ne zaka ce kowa ya fito, da ni da iyalina da kuma duk naka ne. Bi abi anta ya Rasulullah, wanda zan iya fansanka da babana da mamata. Fa inni kadi uzna li, annabi ce to an bani izini fil khuruj, in fita daga Makka. Fa qala Abubakar, Abubakar sai ce shi, as-suhba bi abi anta ya Rasulullah, zan abokance ka tafiyan harrari. Qala Rasulullah, annabi ya ce da shi, na'am, eh mana, eh na'am, harraka tare da ka za mu tafi. Wannan duk zaka yana nuna maka cewa Abubakar ba ƙaramin mutum ba ne, aboki ne na annabi na gaske. Kaga hijira ma da zai yi, sai aka umarci annabi ya tafi da Abubakar Siddiq. Wannan duk yana nuna mana cewa idan annabi ya koma ga Allah, waye kamata ya zama khalifansa? Abubakar Siddiq. Summa abrama ma'ahu khittan hijra, sai nuna masa yadda ake yin hijira, lokaci kaza za mu ci, za mu haɗu a waje kaza. Waraja ila baiti, annabi sai ya koma gidansa.
Yantazirul maci layl, annabi yana dakon dare yayi. Wa qad istamarra fi amalihi yawmi, shi Abubakar kuma ya ci gaba da aikinsa na yini da yake hasbul mu'tada, gwargwadon al'ada da suke yi. Hatta lam yashur ahadan bi annahu yasta'id hijra, har sai da ya kasance ba wani mutum da ya san annabi yana yin shirin yin hijira, haka shi ma Abubakar. Aw li ayi amrin akar intafa mimma qararatuhu Quraish. Na kuma kai kawo ko? A kowane al'amari ko wani al'amari daban wanda Allah Ubangiji ya korar abin da Qurayshawa suka tabbatar. Saboda me yasa abin da suka shirya dan su kashe annabi ba ƙaramin makirci ba ne, amma Ubangiji ya kawar da shi saboda ikon Allah ya fi nasu, ƙarfin Allah ya fi nasu. Tatwiyun manzilar rasul, yadda aka wato matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda ya samu karbuwa da kuma yadda aka tsara abin, shi ne za mu ƙara karanta a gaba. Amma a kabirul mujrimin Quraish, manya-manyan fajiran Qurayshawa, faqadu niyarihim, sun gama ranansu gaba ɗaya fi idadi sir da wani shirri a ɓoye, littanfizil kiddal marmusa, don su zartar da wannan tsari da suka tsara shi na kashe annabi, allati abramaha barmamil Makka Darun Nadawa, abin da suka zartar da shi manya-manyan Makka da kuma ra'ayoyuka da aka kawo a cikin Darun Nadawa, siyahan wa ikhtiyar zalika ahad al-ashhur ar-ra'isa min ha'ula'i al-akabir. Wayanda za su ci gaba da irin wannan zama sai suka zabi guda 10, su ma shugabanni ne, banda sauran guda 10 ko suka zaba. Akwai Abu Jahal bin Hisham, akwai Hakam bin Abi Asi, akwai Uqba bin Abi Mu'ayt, akwai Nadar bin Haris, akwai Umayya bin Khalaf, akwai Zam'ah bin As, akwai Du'aima bin Addi, akwai Abu Lahab. Haka wannan shi Abu Lahab baban su ɗaya da baban Annabi. Akwai Ubay bin Khalaf, akwai Nubay bin Hajjaj, da kuma akuhu Munabbih bin Hajjaj. Wayannan su ba su gushe ba suna ƙara tattaunawa yayin sun ga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manya-manyan kafirin Makka. To wayannan kuma duk sai da annabi ya ga bayan su, duk sai da annabi ya ga bayan su. Wannan ke nuna mana cewa ba yau aka fara ba, ko ba za a daina ba. Za a rinka samun mugaye makiya addini suna zaunawa suna tattaunawa ya za su katse hasken musulunci. Tun da ya faru ga annabi sallallahu alaihi wasallam, to mu ma zai faru da mu. To yasa ake so mu zama masu wayo, masu basira. Addinin namu mu yi ƙoƙari mu san shi sosai, saboda ba abin da bai zo maka da shi ba. Yanzu ga an nuna maka wayannan mutane tage nasu su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun shirya, Allah ya warware, to sun daina suna kan shiri. To haka wanda yake so ya ga bayanka, in ya shirya wani kitsa ka tsallake zai ƙara shirya wani kitsa, in ka tsallake zai ƙara shirya wani kitsa. Saboda haka haka ake zama na duniya, ka zama wayayye. To duk abin da wannan karatun ke koya mana kenan. Yawwa, su ba su gushe ba suna kan zama, suka ƙara zaɓo 10 su ci gaba da tattaunawa ya za su ga bayan annabi. Wa kana min adati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya daga cikin al'ada na annabi sallallahu alaihi wasallam an yanama fi awailil layl ba'da salatul isha, yana yin bacci a farkon dare bayan sallar isha. Wannan ɗabi'an annabi ne, bai cika yin hira ba. Iya sallar isha zai je gida ya kwanta, ba mutum ya je zauna wajen mai shayi a markwai ya ci ya sha sha ya cika cikin shi nak, ya bar matar shi da kuka. Haka wani suke yi ba, ba zai je gidan ba sai matar ta yi bacci, kowa ya bacci. Wannan kuskure ne. Hira ma bai da amfani. Hira mai amfani shine hira na addini. Annabi ya hana kai hira bayan sallar isha'i, sai dai hira ne na addini, tattaunawa na addini. Amma a zauna bayan sallar isha a yi ta hira ba gaira ba dalili, musulunci bai da wannan. An gane da ke ko? Yau, amma misali ka je da matanka da yaranka kuna hira, wannan babu komai.
Hira da matarka, me damuwar ke, me matsaloli da yake damu a gida, a yi solving nashi. In duk babu wa'annan abubuwa din, a karanta Qur'ani. In babu, ko TV a kunna, sa su bye bye, wani abun namun daji, abu dai wanda ba saban Allah ana kalla, duk yana da kyau. Raha. Amma mutum ya je ka a ji labarin duniya, ba laifi jin BBC, in so wani BBC ko news da ake yi na ƙarfe 9 nan, yana da kyau ka san me ƙasa take tafiya. A ka jin labaru yana da kyau. In ba ka jin labaru, ai ba ka san ma me ake ba ake yi ba. Ba corona ba yadda cika maka Maiduguri ba ka sani ba. Duk wayannan babu laifi. Amma ka je kai ta hira ba gaira ba dalili, wannan kuskure ne. To ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi bacci a wa'ilin layl ba da salatul isha, farkon dare bayan sallar isha zai je ya kwanta sallallahu alaihi wasallam. Wa yakhruju ba'da nisfil layl ila al-masjid al-haram, idan dare ta yi rabi sai ya tafi masallacin harami cikin dare. Yusalli fihi qiyamul layl, sai je ta qiyamul layli a wajen. Fa amara aliyin tilka layla, sai umarci Aliyu a wannan daren an yattaja, ya je ya kwanta ala firashi akan shimfiɗansa. Wa yastajji burdihi hadrami al-akhdar, kuma ya lulluɓe kansa da bargonsa al-hadrami al-akhdar, koren bargo. Wa akbarahu, kuma ya gaya masa Annabi cewa kar ya ji tsoro, wa annahu la yusibuhu makaru, duk wani abin ki ba zai same shi ba. Kun gane amsan ba? Kaga yanzu amsa ya fito ko? Annabi ya ce ka je ka kwanta ba komai. Allah ne ya gaya mishi. Dan shi Annabi ai ba zai kare shi ba. Inda Annabi zai kare shi, Annabi ya kare kanshi ba. Bai kare kanshi ba. Shi fita yayi saboda Allah ya ce fita. Aliyu ya je ya kwanta a wajen. Kuma ba abin da zai same shi. Wa akbarahu annahu la yusibuhu makruh. Ba wani abin ki da zai same shi. Kun gane? Wannan kimna mana manzo Allah, wato in ka duba baccin shi na rayuwa ma bashi da yawa. A farkon dare ka kwanta, tsakiyar dare ka fita kana ta kiyamul laili. Ashe mutum ya kwanta ya ta bacci nan ba gaira ba dalili ba daidai ba ne. Ka rinka tashi ƙarfe 4 ka tashi mana, ko ƙarfe 3:30 ka tashi, ka yi asuwaki, ka yi alwala, ka yi istighfari. Wannan lokaci ne da ana karɓan istighfari. Allah yana sokowa kowane dare. Sulusi ɗaya da cikin daga cikin sulusi na dare in ya rage, Allah yana sokowa sama ta ɗaya. Iya shela, wa zai roƙe ni na bashi, wa zai nemi gafara na gafarta masa. Kullum Allah sai haka. Sai kai alwala, kai asuwaki, kai sallah raka'an ka biyu ne, raka'a uku ne, abin da ya sawaka. Allah ya fe mun, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, ai ta addu'a. Falamma kana Utba min al-layli wa sada al-hudu wa nama 'amatu an-nas ja'a al-madhkuruna ila baytihi sirran. Falamma kanat utmatu min al-layl, yayin da dare yayi, wa sada al-hudu, kafa yayi shiru ba taku sosai, wa nama 'amatu an-nas, galibin mutane sun yi bacci, ja al-mazkuruna ila baiti, wa'annan da aka ambata da suka zo gidan Annabi sirran a ɓoye, washamawu ala babihi, suka haɗu a kofan Annabi, yarsudunahu, suna dakon shi, wa mai zunnuna na'iman, suna tunanin Annabi yayi bacci, hatta idza qama wa kharaja wa thabatu alayhi, har sai lokacin da in ya tashi ya fito kaga sai su afka mashi. Wa nafazu ma qarraruhu fi, kaga sun zartar abin da suka tabbatar da shi. Wa nafazu, sun zartar ma qarraru fi, abin da suka tabbatar, sun zartar da abin da suka tabbatar. Wa kanu ala sikka wa yaqin, suna cikin sikka mai sikka mana sun aminta saboda suna gani gashi ne na ciki. Wa yaqin, suna kan yaqini jazim mai ƙarfi, min nijayi hadhihi almu'amira daniya, cewa wannan al'amari mummuna annabi sun zartar da shi, suna kawai ba matsala. Hatta waƙa Abu Jahl, har Abu Jahl ya zo ya tsaya waqfatan zahruwi wal khiyala, tsayuwa na nuna isa.
Wa qala mukhatiban li ashabihi, yana mai magana ga mutanansa, mudawwikina fi sukuriya, lokacin sun riga sun bugu cikin maye, wa istihza da izgili. Kasan za su je su yi barna tun dama, in za a je barna galibi ana shaye-shaye. Idan ka je ka rashin mutunci kawai. Yanzu idan ana so a sa wani je rashin mutunci, wiwi yake sha, za ka idan sai ya yi ja, ya fita daga hayyacinsa, ko ya sha wani ƙwaya. Kamar yadda na ji wani ne ya zo kama wani, wanda ke wanda ya zo kama ɗin gaskiya mai laifi ne. Ya kama 'yar mutane ya ɓoye crack, aka za ka kira musu crack. Crack ɗin lokacin ya zo ƙofa na muna karatu, shi ma ɗan ji karatu can can can, sai aka ce ai yaron ya ƙi fitowa, sai ce kam ai wannan karatun ba za mu tsaya jin shi ba. Sai ya koma gefe ko sai cire siga wiwi malam. Shi ya ce malam sai dai haƙuri, za mu yi rashin mutunci ne. Na ce a'a sha, na zan yi hana ka. Ya sha malam, sannan aka shiga gidan aka kamo yaron. Ya ce daga yau ba za ka ƙara neman wata yarinya ba. Saboda idan kana cin hayyacinka wani rashin mutuncin ba aka iya ba. To sun zo suka ce inna Muhammad yaz'am annahu in taba'tumuhu ala amrin kuntum mulukan arab wal ajam. Muhammad yana rayawa in kun bi shi bisa abin da ya zo da shi, ku ne sarakunan larabawa da ma wanda ba larabawa ba. Suma bu'isum min ba'di mautikum, sannan bayan kun mutu har za a tayar da ku. Fuju'ila lakum jannat, an sanya muku wasu aljanna ka jannanil urd, kaman aljannan urd, kaji ba urdun sunan gari ne Urdun, kuna fahimta ko? Suna faɗa da izgili. Wa in lam taf'alu kana lahu fikum zabh, in har ba ku aikata haka ba to zai kasance a gare ku zab, ana za a kashe ku. Summa bu'istum min ba'di mautikum summa ju'iltum lakum naran tuharriquna fiha, in kun kin imani da shi sannan za a tayar da ku bayan ku mutu, sannan za a sa ku a wuta, wuta ya kona ku. Kaga wannan izgili ne. Wa qad kana midadu tanfizi tilka almu'ammira ba'da muntasif al-layl, wannan abin da suka shirya sun yi zartar da shi bayan dare yayi tsakiya, fi waqtul khurujihi time ko? To za mu tsaya nan, za mu karasa? A mai ɗauka ne, sai dai ki bar mu zo iya nan ko? Nan ne shine wajen tsayuwa ko? To fi waqti khurujihi, yayin fitowar sa min albayt, fabatu mutanaqizina, suka kwana suna farke, yantazuruna sa'ata sigr, suna ƙanƙanin lokaci kawai ya kusan fitowa. Walakin Allah ghalaba ala amrihi, ko kace ghalibun ala amrihi, Allah yayi rinjaye bisa al'amarinsa. Ghalibun ala amrihi, biyadihi malakutu samawati wal ard, mallakan sammai da ƙasa duk a hannunsa yake. Yaf'alu ma yasha, yana aikata abin da yasa ya ga dama. Wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi, shi yake juya al'amara, ba wanda yake juya al'amari a kansa. Faqad fa'ala ma khataba bihi rasul sallallahu alaihi wasallama, sai aikata abin da ya gawa annabi. Allah ya riga aikata, kawai na gamar ne. Fi ma ba'd, wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru, yayin da kafirai suke shirya maka makirci, liyusbituka, dan su tsire ka, su sashi a cikin sarka, aw yaqtuluka, ko su kashe ka, aw yukhrijuka, ko su cire ka daga gari. Wa yamkuruna, suna shirya makirci, wa yamkurullah, Allah na shirya nashi makirci, wallahu khairul makirin. Allah shi ne mafi alkhairin mai mai da makircin duk wani mai makirci. Haka idan ka shirya makirci ga bayan Allah, Allah da Allah kake yi, ba za ka yi labari ba. Allah ka yafe mana. Abu da na faɗi daidai Allah ka ba mu lada, abu da na faɗi da kuskure Allah Ubangiji ya yafe. اللهم زدنا علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا، وتب علينا يا ربنا انك انت التواب الرحيم. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا وولاة امورنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.